الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 21 ga watan Safar, watan biyu bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda kuma yau ina ganin 15 ne ko? Yau 15 ne ga watan takwas, hijirar miladiya 2025, 2025. Ya kama da mu da 21. Ina ga yana so a koma mulkin Buhari ne haka. 2025 a miladiya. Ci gaba da karatun wani littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 281, haka ne ko? A ƙarshen babi na 108. Yau za mu tashi a farkon babi na 109 daga kan hadisi na 282 insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi da muke da shi. Kafin tambaya akwai ta'aziyya da muke gabatarwa junanmu. Akwai ɗaya daga cikin members na wannan masallaci wanda zan iya cewa kusan duk karatuttuka da ake da kuma sallar Juma'a musamman muna tare da shi a nan, Alhaji Hamisu Marafa, dagacin Mana Washigo, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi. Ina jin yau ne aka yi rasuwan, da ni ba ma samu labari ba bayan an yi sallan jana'izan ma, tun na ga sanarwar ƙarfe 2 da wani abu, almost 2:30, kuma an yi sallan ƙarfe 1:30. A wannan bawan Allah ba abin da muka sani game da shi sai alkhairi, wanda kusan he was so friendly ga wanda ya san shi a masallacin nan. Ga shi dattijo amma yana wasa da mu kamar sa'annun shi. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can din tafi nan. Sai kuma rasuwa da ya shafi al'umman gari gaba ɗaya na Alhaji Abubakar Manga, wanda aka fi sani da Dan Makayan Gombe, wanda shi ma mutuwa ce ta fuju'a da take da ban mamaki da ban tsoro. Babu ban tsoro, ban mamaki sai dai ban tsoro. Wanda an yi sallan Juma'a da shi a yau ɗin nan, amma tsakanin sallan Juma'a da rasuwan shi duka an ce bai kai awa 1 ba ko awa 2. Kaga wannan ba ƙaramin abun tsoro ba ne ba, wanda hakan ke nuna cewa kullum mutum ya zauna a cikin shiri. Mutuwa ba ruwanta da shekaru, ba ruwanta da rashin lafiya, ba ruwanta da kai waye ne, in ta zo kawai sai an tafi. Wani mai baiti ce: "Almautu la shakka atin fasta'id lahu, innal labiba bi dhikril maut mashghulun." Lallai wannan mutuwa ta Dan Makayo wa'azi ne a gare mu gaba ɗaya. Ba kuma wai dattijo ba ne ba, matashi ne wanda yake tashi, kowane irin tashi, bi ma'anan tashi, ina fata an gane. Amma kwatsam Allah ya ɗauki rayuwar shi. Abinda muka sani game da shi, mutum mai son addini ƙwarai da gaske. Akwai musabaka da za a buɗe gobe na aitam, wanda shine ciyaman na taron ma a gobe na wannan musabaka, wanda a jiya aka ana tare da shi aka gayyace shi, kuma ya ce insha Allah zai zo. Wanda ni haɗuwa na da shi mu gaisa ina ga sau biyu ne kawai. Na farko, haɗuwa na da shi na farko shine a gidan shi, wanda kuma abin da ya kai ni gidan shi mun raka ɗaya daga cikin malamanmu, Professor Mansur Ibrahim Sokoto, da ya kawo ta ziyara a nan Gombe, da su Dr. Sani Rijiyar Lemu da dai sauran malamai da suka zo. To mun yawo da shi a garin nan sosai, shi Professor Mansur, mun je wurare da yawa. Daga ciki ya ziyarci Dan Makayo, farkon haɗuwa na da shi kenan. Na biyu sai haɗuwar mu da shi a masallacin Bolari na filin ƙwallo, wanda a laccan shi Professor Mansur ɗin wanda ya halarci wannan wurin. Haɗuwar mu da shi na ƙarshe shine a Custodian Hotel lokacin da aka yi yaye ɗaliban Al'iman, makarantar su Malam Jamilu Ciyama. Al'iman sunan makarantar ko? Yawwa, to nan ma ya zo wannan taron da yaye ɗalibai da suka haddace Ƙur'ani. Shine haɗuwar mu da shi na uku, kuma ita ce ta ƙarshe. Muna fatan kaga duk inda na haɗu da shi haɗuwa ce ta alkhairi. A banda wannan abu ukun ba abin da ya taɓa shiga tsakaninmu da shi, kowane iri, ko a waya ne ni ba mu taɓa magana da shi ba.
Allah gafarta mishi, Allah mishi rahama, kuma Allah ta'ala ya sa ya huta. Allah jikan dukkanin magabatanmu gaba ɗaya da iyayenmu da malamanmu, ko kuma Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe mu gama da wannan duniya lafiya. Tambaya da muke da shi na farko, wani yana tambaya ne dangane da mace ce aka mata aiki a asibiti, surgery kenan. A lokacin da za mata aikin tana al'ada, a kila an yi aikin da kwana ɗaya ko biyu kuma sai ta samu tsarki, kuma mata aikin da ba za ta yi wanka ba, zai ɗauke ta kwanaki kafin a bata daman ta yi wanka. To ya za ta yi sallah? Kun gane tambayar da kyau? To ko mace ne ko namiji ne ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi da ba zai iya wanka ba, kuma wankan janaba ya same shi ko wankan al'ada ga mace, hukuncinsa shine taimama zai yi. Ba zai ce ba zai jira har sai lokacin da ya warke ya yi wanka kafin ya fara sallah, kuskure ne. Wajibi ne mutum ya taimama ya yi sallah a haka ko da shekara guda zai. Duk lokacin da ya samu lafiya zai fara, zai yi wanka, kuma zai yi wannan wankan janaban tana kan shi bisa ga zance mafi ƙarfin dalili. Abu Malik a cikin Fiqh Sunna ya kawo cewar wankan janaba na ɗauke, taimama na ɗauke wankan janaba. Gaskiya magana ne mai rauni. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama, a hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, wanda hatta Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Bulugul Maram. Annabi ce ainihin as-sa'idu tuhurul muslim, wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyumsahu basharatahu. Cewa a wata ruwa inna sa'ida tayyib, wato wuri mai tsarki, wudu'ul muslim, abun alwala ne na musulmi, ana nufin taimama kenan. Sai ce wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, inda bai samu ruwa ba ko da shekara 10 zai, haka zai ta taimama yana sallah. Sai annabi ce fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyumsahu basharatahu. Idan ya samu ruwa kuma ya ji tsoron Allah ya wanke fatan shi da wannan ruwan, bi ma'ana ya wanka. To ka gani da cewa matuƙar an samu ruwa wannan wankan yana nan. A taƙaice dai hukuncin shine za ta yi ta taimama ne tana sallah har lokacin da za ta samu daman ta yi wanka, idan ainihin an ba ta daman ta yi wanka din kenan, bi ma'ana ciwon ruwa zai iya taba shi. Wannan shine hukuncin insha Allah. Sai tambaya ta biyu, wani na tambaya dangane da waya ji an ce idan mutum na sallah in yi atishawa ya halatta ce alhamdulillah, ya halatta? Ai mun sha amsa wannan tambayar da ke ga ba na manta ba, ko a tafsirin mata ne, wallahu alam, ba zan iya tunawa ba. Idan mutum yana atishawa, idan yana cikin sallah sai atishawa, ya halatta ce alhamdulillah. Ina fata an gane. Ila ya kan malami sun yi saɓani zai bayyana ko ba zai bayyana ba. A waɗansu daga cikin mazahib shi ne ba zai bayyana ba, kamar saban Shafi'iyya da musamman Malikiya, wanda faton Imamu na Malik ya halatta ce alhamdulillah. Amma wasu daga cikin malamai kaɗan suna ga ya halatta a bayyana. Dalilin su kuma hadisi cikin Sahih Muslim, akwai Muawiya bin Hakim as-Sulami ya ce wata rana muna sallah wani sai atishawa, sai ce alhamdulillah, sai ni na ce mishi yarhamukallah. Sai ce sai ga waɗansu mutane suna hararan shi, shine sai yi magana ce za ku na harara na? To watakila bai da ilimi ko sabon musulunta ne ko dai wani abu. To ya ce bi ma'ana suka yi ta nuna masa cewa ya shiru, ya shiru, shi kuma ya ci gaba da magana idan an sa masa ido. Kun gane misalin ko? Ya ce da aka gama sallah, ya ce bai taɓa ga malami irin manzon Allah ba alaihi salatu wasalam. Ya ce bai kyare ni ba, bai zage ni ba, bai sa an dake ni ba, illa iyaka yi min nasiha. Ya ce wannan sallan da kuke gani, kuma sai magana a jam'i, bai ce kaiwa ne ba. Wani abu daga cikin maganganun mutane baya gyara ta. Inna ma hiya tasbihu wa takbiru wa qira'atul Qur'an. Ba abin da ake a sallah ya tasbihi da kabbara da karatun Qur'ani. To da wannan ne malamai suka ce to shi wanda ya ce alhamdulillah annabi bai kula shi ba, ya halatta kenan. Amma kai ne ka ce yarhamukallah bai halatta ba. Wasu malamai ma suka ce idan ka ce yarhamukallah sallan ka ta baci, in dai kayi ne misali da gangan, in ba da gangan ba ne kuma kayi kuskure. Inda kawai suka ce in ka ce yarhamuhullah ko Allahumma arhamhu, suna ganin wannan ba khitabi ba ne ba, sallan ba ta ɓaci ba. Amma ka ce yarhamukallahu ta zama kaful na magana ne. Ina fata an gane. A taƙaice dai ya halatta ka ce alhamdulillah in ka aita shawa ko a cikin sallah ne. Abin da ya fi shine ka faɗa a asirce, amma harshen ka ya motsa, amma kar ka bayyana. Allahumma amin.
Ina ga za mu tsaya a nan, sai akwai ta abin nan wani karatu da muka yi wancan satin, na manta ma a wani namban wani hadisi ne, wajen Jarir ibn Abdulmalik, sai na ce Jarir ibn Hazim. Ina ga hadisi ne na 273, sai na ce Ibn Hazim, Jarir ibn Abdulmalik ne ba Ibn Hazim ba a tunan yaushe kuma yana da ido a wajen rijal, an gane ko? Shi ya buga min waya ya ce lalle malam, wajen da kace Ibn Hazim ina Ibn Abdulhabib ne, amma dai a bincika. Kuma yana faɗa, na ce kafin ma na duba na hararo wurin, na ce Ibn Abdulmalik ne. Akwai Jarir ibn Hazim wanda shi ya rasu hijira tana da shekara 170. Akwai Ibn Abdulmalik, ya rasu hijira tana da shekara 188. Bambanci da ke tsakanin su ma shekara 18 a wurin rasuwa. Kowanne kuma ainihin babban malamin hadisi ne. Akwai Jarir ibn Abdullahi Bajali, shi kuma sahabi ne wanda ana ganin yana cikin mutane kyawawa a duniya. Hatta Sayyidina Umar yana kiran shi da Yusuf hadhihi al-umma, Yusuf din wannan al'umma, saboda kyawun shi kawai. Shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali shine da kanshi yake ba da labari, ya ce tun da ya musulunta Annabi bai taba ganin shi ba face yayi murmushi. Yace ma ra'ani Rasulullahi illa tabassama. Yace ba lokacin da Annabi zai gani sai ya murmushi. Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne ba. Akwai kuma Jarir wanda yake mawaki ne, ga wanda yake ɗaliban adabi, yana cikin mawakan da ake buga misali da su in ana maganar adab. Allah ta'ala ya musu rahama gaba ɗaya. Kamar da na faɗa, za mu tashi a hadisi na 280 da 92 ko da 82, wanda kuma wannan shine darasin mu na 42 insha Allah. Babun marra'a anna al-haidata idza adbarat la tada'u salata. Malai ce babin da ke magana akan cewar mai al'ada ko annal haidata, cewa lallai al'ada idza adbarat, idan ya tafi, idan ya ɗauke, in ya juya, la tada'u salata, mace ba za ta bar sallah ba. Wannan shine abin da za mu karanta cikin wannan babi. Za mu karanta waɗannan hadisan a kama waɗanda suke ƙara fankokin nan ko? Fankokin akwai mai ƙara kamar zai ɓata mana rakodin. Za mu karanta hadisan sai mu kawo hukuncin a dunkule game da abin da ya shafi wannan matsalar da muke ciki. Akwai abin da zan kawo shi a dunkule wanda wancan satin ba mu kawo ba, shi zai warware mana duk abin da za mu karanta yau insha Allah. Babun marra'a annal haidata, daga cikin malamai ko cikin magabata, marrawa wanda ya ruwaito ba marra'a ba ko, cewar al'ada a lokacin da ya ɗauke shine idan adbarat, idan ya juya da baya, la ta da'u salata, mace ba za ta bar sallah ba, bi ma'ana za ta ci gaba da sallah ko da tana jini, ya zama jini da na rashin lafiya kenan. قال حدثنا أحمد بن يونس وعبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا زهير، زهير بن حرب كان، قال حدثنا هشام بن عروة عن عروة بن الزبير عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش. An karɓo daga Nana Aisha. Waɗar rijalu gaba ɗaya da muka karanta duk suna cikin kutubu sita in banda na biyun nan, Abdullahi bin Muhammad an-Nufaili, shi kaɗai ne baya cikin Sahih Muslim, yana cikin Bukhari da Abu Dawud da Tirmizi na Sa'i ibn Majah, illa Muslim, amma sauran gaba ɗayan su suna cikin kutubu sita. Cewa Fatimatu yar Abu Hubaishin ja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat, ta zo ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni imra'atun ustahadu, tace ni mace ce da nake jinin al'ada, ustahadu da nake jinin istihada afwan, fala athuru, bani da tsarki, afada'u salata, ko ban yi tsarki ba, shin zan bar sallah? Qala, annabi ce da ta inna ma zalika irqun, ai wannan jini ne wanda yake fita daga wata jijiya da ta samu matsala, ba jinin al'ada ba ne ba. Don shi jinin al'ada daga mahaifa yake zuwa, amma jinin istihada kuma ba shi da alaka da mahaifa, wato irqun wa laysat bil haidati, ba al'ada ba ne ba. Fa idza aqbalat al haidatu, idan al'adan ke zo, fa da'is salata, ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan al'adan kuma ya ɗauke juya da baya, faqsili anki dama, sai ki wanka.
Sai shine sai ki wanke jini, bi ma'ana sai ki wanka. Thumma salli, sannan sai ki sallah. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن هشام بإسناد زهير. عبد الله بن مسلمة دان قعنب القعنبي، wannan mun karanta tarihin shi kwanakin baya, wanda suka samu a tattaunawa da Shu'ba ibn al-Hajjaj. Za ku yi tunawa ko? Shi fa wannan da girman shi zama malami, shi Abdullahi bin Maslama da girman shi zama malami, kuma dan ta'adda ne a garin su, dan ta'adda mara mutunci da shaye-shaye ma, ina fata an gane. Dan giya ne, ba barin muku yar gaba ɗaya. A da da wannan zaka san cewa kowane mutum baka san ƙarshen shi ba, kar ka masa hukunci, kowane ne shi. Kar ka ga mutum dan iskan gari ka ɗauka kawai shikenan dan jahannama ne. A sai kan ya mutu ya gyaru, kai kuma ka lalace. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa Ibn Taymiyya ke cewa kar ka yi mamakin wanda ya bata, ka yi mamakin wanda ya shiru. To da shari'a ta fi bata wahala, bata ta fi shari'a sauƙi. To lokacin da kai Allah ya maka muwafaka cikin falalan shi ya dora ka akan daidai, to ba alfahari za ka yi ba, sai ka dinga gode mishi, ka kuma roƙe shi ya tabbatar da kai har zuwa ƙarshen rayuwanka. Yasa annabi ke roƙo, Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Allah yana roƙonka kyakkyawan cikawa. Yasa Allah ce wal aqibatu lil muttaqina. Aqiba ɗin nan ita ce abin tambaya, ba yanzu ba. A ya aka kare shine abin tsoro. Sau da dama za ga wani mutum banza ne kuma ƙarshen rayuwar shi ya zama mutumin kirki. To wannan shi ma haka ne. Abdullahi bin Maslama bin Qa'nabi al-Qa'nabi ya zama yana daga cikin manyan ɗaliban Imamu na Malik. Kuma fa hadisi ɗaya ya canza rayuwar shi, hadisi ɗaya tak, wanda suna zaune a daba sai Shu'ba ya zo zai wuce a Basra, Shu'ba ibn al-Hajjaj, wanda Shu'ba babban malami ne ko khalifan musulmai, kamar kace shugaban kasa, bai kai shi daraja da matsayi da suna ba. Yana tafiya akan abun hawan shi, ga jama'a suna bin shi, ga ɗaliban hadisi, yana faɗan hadisi ana rubutawa. Akwai malaman da duk inda suke tafiya ilimi ake iba. Akwai masu alƙalami da tawada da abun rubutu suna bin su, akwai masu ƙarfin hadda suna haddacewa. Malam me kaza ya faɗa a rubuta. Irin su Bukhari su haddace suke, ba sun rubuta ba. Ka kawo hadisi 100 zai dawo maka da su. Akwai irin waɗannan da Allah halicce su dama don su haddace hadisai. To kawai shi yana daban su suna shaye-shaye, sai ga Shu'ba ana bin shi, sai ya tashi ya ratsa cikin mutane, cikin ɗaliban da ke bin shi, sai ya riƙe linzamin abin da yake kai ya tsaye da shi, ya ce man anta, kai waye? Kaga wannan ka san mara mutunci ne na ƙarshe. Babban malami a gari ko a duniyar hadisi, wanda ana kiran shi da amirul mu'minin fil hadisi. Sai aka ce da shi, a Shu'ba wani, me kake sayarwa? Tallan me kake ake tafin ka haka? Sai aka ce da shi hadisi yake sayarwa. Sai ce to faɗa min hadisin da ji. Shu'ba sai kawo masa hadisi. Qala haddathana Mansurin qala haddathana wani an Abi Mas'ud al-Ansari qala Rasulullah. Yana ji ya ce inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Wannan hadisi ya gaya mishi, ya shiru. Sai ji hadisin ya taba shi, cewa idan baka jin kunya ka aikata abin da ka ga dama. Sakon da ke cikin hadisin kenan, in dai baka da kunya annabi ya ce ka aikata abin da ka ga dama. Sai ya sake linzami ya bar wurin, ya koma gefe na nazari. Ya je gida, duk abin da yake da shi na giya sai da aka zubar da shi. Ya ce shi ma ya zama malami. Sai ya ce a duniya wane ne fi kowa da ya kamata ya tafi gunshi ya zauna? Aka ce ka tafi Madina wurin Imamu Malik. Ya tattara tun daga Iraki, ba jirgi ba mota a lokaci, haka ya tafi har Madina. Da ya zo ya zauna a majalisin Imamu Malik, sai da ya zamto a duniya yana cikin masu ruwayan Muwaɗɗa. Haka gan shi nan, su Abu Dawud duk ɗaliban shi ne. Abdullahi bin Maslama ya zama babban malamin hadisi. Sai ya ƙoƙarin ya dawo Basra don su haɗu da Shuba, ya gaya masa fa ni ma na zama malami yanzu, kuma su tattauna. Yana dawo aka ta Shuba ya rasu. Shi yasa wannan hadisin kaɗai ya rawaito daga wajen Shuba a lokacin yana mara mutunci ko ina fata an gane. Abdullahi bin Maslama bin Qanabi al-Qanabi an Malikin, kaji daga Malik, an Hishamin bi isnad Zuhairin wa ma'anahu wa qala fa idza aqbalat al-haidatu fatriki as-salah. Idan al'adan ki zo ki bar sallah. Fa idza dhahaba, idan al'adan ya tafi, fa idza dhahaba qadruha, Idan gwargwadon kwanakin al'adar suka tafi, faghsili dama anki, sai ki wanka, ki wanke jinin gabarinki, wa salli, sai ki sallah. To wannan hadisi na mu karanta, ita Fatima binta Abi Hubaishin, Annabi ya mu'amalance ta ne mu'amala ta mata sun kasu kashi biyar dangane da jinin istihada. Bari ne mana bayani he zamto shine saƙon duk abin da za mu karanta. Ke zama mun karanta hadisin ko da a guje ne za ku fahimci abin da ake. Mata sun kasu kashi biyar dangane da jinin istihada. Abu na farko, jinin haila shine jinin al'ada wanda ke zuwa mata lokaci bayan lokaci. Mafi yawan mata yana zuwa musu duk wata. Jinin istihada kuma shi jini ne na rashin lafiya da yake zuwa ya ɗau lokaci mai tsayi ma bai ɗauke ba. Za mu karanta nan gaba, akwai matan da ta yi shekara 7 jinin bai tsaya ba. Shekara 7, wata sai wata 3, wata 7, shekara. To menene hukuncin wannan jinin? Malamai suka ce to kashi na farko daga cikin mata akwai wacce ta san a kowane wata ga lokacin da jininta zai zo, ta san kuma iya kwanaki nawa zai yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta san iya kwanakin al'adanta, farkon zuwan shi da ɗauke shi kila kwana 5 ne, a kila kwana 7 ne, kila kwana 3 ne, ta san haka yake da'iman baya canzawa. Na farko kenan. Na biyu, ta kuma san kamannin jinin, tana iya bambance shi, tana da ilimi akan wannan, shine laha ada wa tamyiz, haka suke kiranta. Ta san lissafin kwanakinta kuma ta san kalan jinin, tana iya bambancewa. Mace ta biyu wacce take laha ada, ta san kwanakin jinin amma ba ta da tamyizi, ba ta iya bambance kamannin shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai mace ta uku wacce tana da tamizi, tana iya bambance kamannin shi amma ba ta da ilimi akan kwanakinta, yana caccanjawa. Sai suka ce sai ainihin kashi na uku wacce ta san kwanakin, ta san kamannin, amma sai zo rikici. Akwai wacce kuma duka biyu ma ita ba ta iya gane kowanne, kowanne yana da rikici. Kashi biyar kenan ko? To waɗannan biyar menene hukuncin su? Sai su malamai suka ce idan mace tana da ilimin kwanakin al'adanta, tana da ilimin kamannin shi, idan istihada ya zo mata, to kawai duk lokacin da ta san yau ya kamata na fara al'ada, sai ta kaddara kawai ta fara al'ada. Kwanakin na ɗaukewa sai ta yi wanka ta fara sallah. Kun gane wannan abin da kyau? Wannan shine hukunci na farko. Sai suka ce matar da kuma ita ta san kwanakin al'adanta amma ba ta da ilimin tamizi, bambance kamannin shi, a ciki da wanne za ta me zai faru da ita? Suka ce to abin da za ta yi, hukuncin ta shigen kaman wancan ne, ko da kamannin bai canza ba, kawai ta dinga ɗaukan wannan kwanakin duk wata tana amfani da shi. Sai suka ce sai wacce yake ita ba ta da wannan duka biyu, ita kuma ya za ta yi? Shi ne abin da za mu karanta a gaba. Annabi sai ba ta hukuncin a duk wata ta ware kwana 6 ko 7 ta yi amfani da shi. Duk wata ta ware kwana 6 ko 7 ta kaddara kawai al'ada take. Sannan idan ta zaɓi farkon wata, to duk wata farkon wata za ta yi aiki da shi. In ta zaɓi tsakiya, in ta zaɓi ƙarshe, kar tana cancanjawa. Inda rikicin yake shine wacce bata san kwanakin al'adanta ba, ba ta da kuma ilimin bambance kamannin jinin al'ada da jinin istihada. Sai suka ce ita ya za ta yi? A wacce take, afuwan, tana da duka biyu amma sai zanto yana rikice mata. Shi nake so na ce, wacce tana da duka biyu, ta san kamannin jinin kuma ta san kwanakin, amma sai ya zo ya rikice, gashi a kwanakin ne amma jinin ba kalan wannan ba, a lokacin da ya zo a wani kala kuma ba a wannan kwanakin ba. Allah sa kun gane abu. Eh, na faɗa wancan satin baka nan. Daga cikin abin da ke kawo shi artificial abubuwa ne. Akwai wanda yake ciwo ne, akwai wanda kuma ainihin birth control yana kawo shi, masu family planning. Akwai wanda kuma za su yi ba abin da ke samun su. To a nan sai malamai, wannan ya fi kowanne rikici. Tana cikin jinin istihada, kwanakin al'adanta ya yi amma jinin ba kamannin shi ba ne ba. A lokacin da kamannin shi zai zo kuma ba cikin kwanakin da shi da saba al'ada ba, sai suka ce da wanne za ta yi aiki ana? A masaban Abu Hanifa da ainihin Ahmad ibn Hanbal suka ce kar ta yi aiki da kamannin jinin, ta yi aiki da asalin kwanakin da dama akan su take. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce ta ajiye kwanakin, ta yi aiki da kamannin jinin. Wanne ne zance mafi ƙarfin dalili? Masaban Ahnaf da masaban Hanabila. Shi fi dacewa da hadisan da za mu karanta, cewa idan aka rikice da kamanni da kwanaki suka rikice, a koma aiki da kwanaki, a bar kamannin jinin.
Ina fata an fahimta. A taƙaice da wannan shine a dunkule duk abin da Abu Dawud zai kawo, duk rikicin a cikin nan zai kare. Babu man qala idza aqbalat al haidatu tada'u salata, babin da ke magana akan cewa idan aqbalat al haidatu, idan al'ada ta zo, tada'u salata, sai mace ta bar sallah. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبو عقيل عن بحية قالت، wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'if, ku ja layi akan shi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبو عقيل، وانا أبو عقيل sunan shi Yahaya ibn al-Mutawakkil. Yahaya ibn al-Mutawakkil, Abu Dawud ya fi da hadisin shi da Muslim a cikin muqaddima na Sahih Muslim. Shi din da ifi ne, manyan malaman hadisi irin su Ali ibn al-Madini, irin su Imam Nasa'i, irin su Ibn Ma'in, irin su Abu Zur'at ar-Razi, irin su Imam Zahabi, duk sun ce da'ifi ne. Sannan ya ce an Buhayyata, ita wannan Buhayya din majhula ce ma ba a santa ba, majhulatun ita Buhayya. Qalat, tace sami'tu imra'atan tas'alu Aisha, ta ji wata mata tana tambayar Nana Aisha, an imra'atin, dangane da wata mace, fasada haiduha, wacce al'adanta ya lalace. Idan suka ce fasada haiduha, al'adanta ya lalace, ba ma na ya rikici, wanda al'adanta ya rikice su ce fasada haiduha. Wa uhuri qaddaman, wato jini, tana yawan zubar da jini. Ta ce fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an amuraha, sai Aisha ta ce annabi ya umarce ni da na umarci ita wannan matan, faltanzur qadra ma kanat tahidu fi kulli shahrin, ta zauna ta jira a kowane wata gwargwadon irin kwanakin da ta saba yin al'ada. Wa haiduha mustaqimun, a lokacin da al'adanta yake lafiyayye, yake miƙaƙƙe, bai samu matsala ba, shine mustaqim, kafin al'adan ta rikici. Falta'tadda, sai ta ainihin yi zaman a jira, bi qadri zalika min al-ayyam, gwargwadon dai kwanakin da ta saba al'ada a kowane wata, sai ta zaman jiran wannan lokaci. Thumma litada is-salata fihinna, sai ta bar sallah a cikin waɗannan kwanakin, aw bi qadrihinna, ko gwargwadon waɗannan kwanakin. Thumma litaktasil, sannan sai ta yi wanka idan kwanakin sun ƙare. Thumma litastathfir bi thawbin, sannan sai ta yi kunzugu da ainihin tufa. Thumma litusalli, sannan sai ta yi sallah. قال حدثنا ابن أبي عقيل قال حدثنا ابن أبي عقيل ومحمد بن سلمة، ونشن عبد الغني ابن أبي عقيل. أبو داود كان شيفين ده حديثش daga Muhammad bin Salama al-Misri qala haddathana Ibn Wahab, shine Abdullah ibn Wahab, an Amr ibn al-Harith an Ibn Shihab az-Zuhri an Urwa ibn Zubair wa Amrata, da kuma Amra, ita ce Amratu binti Abdurrahman al-Ansariya. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisinta. Ita wannan Amratu sunanta Amratu bintu Abdurrahman. An Aisha, daga Ummul Mu'minin Aisha, ta ce anna Umma Habiba binta Jahashin, ta ce Umma Habiba yar Jahash. Ita wannan Ummu Habiba din, wasu daga cikin malamai kamar su Ibrahim al-Harbi, irin su Imam al-Baihaqi, irin su Imam Daraqutni, sun ce wa sunanta Ummu Habib ba Ummu Habiba ba. Kaga Habib namiji kenan ko, Habiba kuma mace. To Daraqutni sun tafi akan cewa sunanta Ummu Habib ba Ummu Habiba ba, amma gaskiya rajihin kauli shine Ummu Habiba ne. Sai malamai suka ce bayan da za irin su Imamu Zuhri su yi kuskure a wani auren sunanta, shi yasa sun tafi akan cewa a mafi yawan malamai sun fi yadda da Ummu Habib akan ra'ayin su Imamu Baihaqi da ainihin su Daraqutni al-Jami. Ummu Habiba binti Jahash khatanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato ita suruka ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ‘yar uwar matan annabi, shine ma'anan khatana. Ina fata an fahimta. Saboda ita Ummu Habiba bintu Jahash ‘yar uwa ce ga Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Jahash kuma matan annabi ce, shine ma'anan khatanata Rasulillahi, ‘yar uwar matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tahta Abdurrahman ibn Auf, tana kuma ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf, daga cikin sahabbai, cikin guda 10 'yan aljanna ko akwai Abdurrahman dan Auf. Shi wannan Abdurrahman bin Auf Bisa ga zance mafi ƙarfin dalili, hatta a bincike na zamani, a tarihin duniya ba a yi mai kuɗin shi ba. Abin da aka documenting kenan fa, wanda ake da shi a rubuce. Misali, idan aka ce wa fi kowa kuɗi a duniya a tarihi, sai a ce Mansa Musa. Yawanci shi ake kawo a Google. Amma daga baya hatta masu Google sun canja wannan ra'ayin, suka ce dan shi Mansa Musa dukiyar shi hasashe aka yi. Kun gane ko? Hasashe ne, saboda an ga yawan gwalagwalai da yake da shi da irin abin da ya yi daga Mali zuwa Saudi Arabia, a su Sudan da su Misra da zai tafi aikin hajji. An yi misali raƙuma, za a loda raƙumi gwalagwalai, ana tafiya da su duk garin da ya je ya tsaya a ci a gina masallaci, a rushe masallacin garin na sake sabo. To sai suka ce hasashen dukiyar shi aka yi. Amma shi Abdurrahman bin Auf an iya ƙididdige abin da ya mallaka wanda ya zo a rubuce a tarihi, sai aka gano in dai abin da ake da shi ne a figures, to ba a samu figures wanda ya kai shi kuɗi ba a tarihi, sai da wanda ba a ainihin haddace ba. Kamar ka ɗauki dukiyar Karuna, babu figures, sai na hasashe. To aka shi ma Mansa Musa dukiyar shi hasashe ne, amma babu shi a rubuce. Qur'ani da ya ba da labarin dukiyar Karuna, ai bai faɗi yawan kuɗin ba, ko ya faɗa? Bai faɗa ba ko? Kawai ya ce yana da yawan kuɗi. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. To kaga amma nawa ne kuɗin ba a sani ba. To amma shi Abdurrahman bin Auf billions aka lissafa na dollars. To da aka duba aka figures, babu mai kuɗin shi a tarihi wanda yake a rubuce. Allah mishi rahama. Saboda tsaban kuɗin shi har yana tsoron ma ko ba zai shiga aljanna ba. Ya taɓa kyautar da kuɗin shi gaba ɗaya, ya zan bai da komai, kafin wata 6 kuɗin ya dawo. Nana Aisha ta ce, "Kai haƙuri, za ka mutu da kuɗi ko ya za ka yi?" Sai da ya kai Abdurrahman fa yana jin tsoro in yana tafiya. Ka san Annabi ya faɗa cikin hadisi cewar imatatul adha an tariqi sadaka. Kana tafiya ga abin da zai cutar da mutane a hanya ka ɗauke, sadaka ne. To shi in ya gani tsoro yake, yana so ya sunna ko kare ɗaga ya fi zinare a ƙasa. Kun gane ko? Duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi. To sai ya koma ko dutse ya gani akan hanya yana tsoron ya kawar da shi, ko kare ɗauke dutse ya ga gwalagwalai a ƙasan dutse. Sabon yanda Allah ya jarrabe shi da kawai shi komai kuɗi ne, amma kuma Annabi ya ce dan aljanna ne. Ka san talaka da kaya kuɗi ɗaukar dan wuta yake ba. Musamman talakan Najeriya, gaba ne tsakanin talaka da mai kuɗi. Shi talaka kullum gani yake su ne yan aljanna. In ka wuce da babbar mota ce ku ci a nan ma ci a can. To ba haka abun yake ba. Ana shiga aljanna ne da imani da aiki na gari. Komai kuɗinka, komai talaucinka, in baka yi aiki ba wuta za ka tafi. Allah azurta mu da shiga aljanna. To Abdurrahman bin Auf, wannan ita Ummu Habiba matarsa ce, shine wa tahta Abdurrahman bin Auf istuhidat 7 sinin, ta yi jinin istihada shekara 7. Ta amma ya yi haƙuri ba, shekara 7 jinin istihadan ta bai tsaya ba. Fastaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه ليست بالحيضة, wannan ai ba al'ada ba ne ba, walakin hadha irqun, ya ce wannan ai wato jijiya ce da take tsinkewa kawai jini ya ta fita. Faghtasili wa salli. Da aka yi shekara 7 aka tambaya ba. Ku gane wannan abin da kyau. A lokacin da Aisha ke ba da labarin, ba lokacin aka yi tambayan ba. Bi ma'ana tana gaya mutane ne, wato jinin ya ɗauke ta kwanaki ya tsaya, ta zo ta tambaya Annabi ba ta amsa. Amma fa haka ta ci gaba da zama har bayan shekara 7 kafin jinin ya tsaya. قال أبو داود: زاد الأوزاعي في هذا الحديث عن الزهري عن عروة وعمرة عن عائشة قالت: استحيضت أم حبيبة بنت جحش وهي تحت عبد الرحمن بن عوف 7 سنين، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. قال أبو داود: ولم يذكر هذا الكلام أحد من أصحاب الزهري غير الأوزاعي، ورواه عن الزهري عمرو بن الحارث والليث بن سعد ويونس وابن أبي ذئب محمد بن عبد الرحمن ومعمر ابن راشد كنا وإبراهيم ابن سعد ابن إبراهيم ابن سعد ابن عبد الرحمن ابن عوف. Shi wannan Ibrahim bin Sa'ad din kakan shi jikan Abdurrahman dan Auf ne. Kun gane ko? Kaga tsakanin shi da Abdurrahman mutum biyar kenan. Dan kakan shi ne jikan Abdurrahman ibn Auf. Wato kakan shi ne jikan wannan multibillionaire da muka yi magana, dan aljanna.
Wa Sulaiman ibn Kasirin, wannan Sulaiman ibn Kasir, wa ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq sahibu sira kenan, wa Sufyan ibn Uyayna, wa lam yadhkuru hadha al-kalam. Qala Abu Dawud: wa innama hadha labsu hadithi Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Qala Abu Dawud: wa zada ibn Uyayna fihi aidan: amaraha an tada'a as-salata ayyama qara'iha. Yace annabi ya umarce ta ne kaɗai ta bar sallah a kwanakin da take al'ada. Bi ma'ana yana magana da ita ne a hukuncin ta san kwanakin ta dama. Tun da jini ya ƙi tsaya, kawai kin san kwanakin da dama kike al'ada kafin ki samu wannan matsalan, to kwanakin suna yi sai ki kaddara kawai kin fara al'ada, ko jinin ya canza ko bai canza kamanni ba. Idan kwanakin sun kare sai ki wanka ki ci gaba da ibada, sai ki kaddara yanzu kin samu tsarki. Wa huwa wahamun min ibn Uyayna, wa hadithu Muhammad ibn Amr an az-Zuhri fihi shay'un yaqrubu min alladhi zada al-Awza'i fi hadithihi. Wannan ba sai an fassara ba ko masu littafi a hannu. Na? Akwai wanda ba su da littafi? Waɗansu abubuwan kawai wasu mustalahat ne da wasu abubuwa da shafi ilimin hadisi ke sa saƙon kawai sai na dunkule shi. Yanzu kaka kama a ƙarshen nan ya ce wa hadisi Muhammad bin Amr an Zuhuri, hadisin Muhammad bin Amr daga Imam Zuhuri, fihi shay'un, a cikin shi akwai wani abu, wasu kalamai kenan, ya qarubu min alladhi zada al-Auza'i fi hadisi, sun yi kusa a wurin kamanni da irin abun da Auza'i ya kara cikin ruwayin shi. To irin za mu yi ta karanta mana fassarawa sai ga sun ci mana lokaci, ba asalin saƙon da ke cikin hadisin ba. Kaga da ta'amul biyu ke duk wanda tsallake su yake baya fassara su, zai ja ne kawai ya wuce. Allah mishi rahama. Qala haddathana Muhammad ibn al-Musanna. Abu Aqil Yahya ibn al-Mutawakkil. Abu Aqil a hadisin da muka yi a baya ko? Wannan Ibn Abi Aqil ne. Abu Aqil shine a can baya, shine Yahya ibn Mutawakkil, wannan kuma Ibn Abi Aqil sunan shi Abdul Ghani. Abdul Ghani yu Abdul Ghani ibn Abi Aqilin shine cikakken sunan shi. Kuma babu inda hadisin shi yake sai cikin sunan Abu Dawud a cikin kutubu sita. Babu hadisin shi a Bukhari, babu shi a Muslim, babu shi a Tirmizi, babu shi a Nasa'i, babu shi a Ibn Majah. Abu Dawud kaɗai fidda hadisin shi. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن عدي، شنو محمد بن إبراهيم بن عدي، عن محمد يعني ابن عمرو قال حدثنا ابن شهاب الزهري عن عروة ابن الزبير عن فاطمة بنت أبي حبيش أنها كانت تستهاد. Yace Fatima yar Abu Hubaishin ta kasance tana al'ada. Wato lokaci sunayen malaman hadisi ke sa ilimin hadisi ke da wahala, haddace rijalus sanadi kadai aiki ne. Yanzu kaga shi sa wani lokaci ko suna masu kamanni da juna, kaga mutum da sunan shi da sunan baban shi da sunan kakan shi iri ɗaya da na wani, abin da zai bambanta su kawai dan wani ko lakabi ko inkiya ko gari ko wani abu. Sannan ka san yaushe aka haife su, yaushe wannan ya rasu, wannan a wani gari ya zauna, ya za ka bambance shi ne waye malamin wane wani ko sun yi tarayya a wajen duk malamin su ɗaya ne. To ila a ce ba wancan da'ifi ne, wancan sika ne. To duk haddace waɗannan yana da ainihin wahala, kuma shine ilimin hadisi din. Ba kaman ka haddace Qur'ani kai ta tilawa ba ne kawai, ko ba haka ba? Ke sa wani lokaci malaman hadisi ake ba su uzuri in suka samu tuntuɓen harshe. Akwai wani daga cikin manyan malamai a Saudi Arabia, yana magana sai yake cewa Imamu Abu Hanifa sun haɗu da Imamu Shafi'i a haramin Makka, suka tattauna game da haɗa sallah, su haɗa magariba da isha, ko haɗa azahar da la'asar. To da ya faɗi wannan maganan sai na ji kaina ya buga, kuma babban malami ne a Saudi Arabia. To kaga in kai ba ɗalibin hadisi ba ne ka ɗauka bai san me yake ba, amma in kai ɗalibi ne ka san kawai wahami ya samu. Dan Abu Hanifa da Shafi'i, shekaran da Abu Hanifa ya rasu a shekara aka haifi Shafi'i, to na suka haɗu. Ku gane ko? Shekaran da Abu Hanifa ya rasu, wasu malami ma suka ce a rana ɗaya ne abin ya faru. Da Abu Hanifa na rasu an haifi Shafi. To kaga ka ce sun haɗu kuma a aikin Makka har sun tattauna, ka san wahami ne, sunan wani malami ne su ce ambaci sunan wani. Faƙala laha nabiyyu, ya ce to ta kasance Fatima yar Abu Hubaishin tana jinin istihada. Faƙala laha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ce da ita, kamar da na faɗi Jarir ibn Abdul Hamid da Jarir ibn Hazim. To shi Jariru Ibn Abdulhamid an haife shi hijira tana da shekara 110, ya rasu tana da shekara 188. To ina kwatanta shi da Shafi'i da Abu Hanifa, saboda shi Jarir ibn Abdulhamid shekaran da aka haife shi a shekaran Hassan al-Basri kuma ya rasu. Hassan al-Basri ya rasu hijira tana da shekara 110, a wannan shekarar kuma aka haifi Jarir ibn Abdulhamid. Faqala laha an-nabiyyu idza kana damul haidi, idan jinin al'ada ya kasance, fa innahu damun, fa innahu aswadu yu'raf, ai shi abu ne da ake gane shi, jini ne baki. Haka wasu malamai suka fassara yu'raf, suka ce ana misali sani, ana sani shi. Wasu malamai suka ce a'a, kamar ana gane ainihin kaman yanayin shi a hanci ya sha bamban da yadda asalin jini yake. Fa idza kana zalika fa amsiki an salati, idan haka ya faru sai ki bar sallah. Da kin ga jininki ya canja daga kamannin jinin al'ada, to sai ki ɗauka kin gama al'ada, yanzu kin shiga jinin istihada. To kaga sai zama ita wannan an ɗora ta akan hukuncin me kamanni ba na kwanaki ba, saboda me? Kila ita bata san kwanakin ba, amma ta san kamannin jininta, sai aka ɗora ta akan wannan hukunci. Fa idza kana al-akharu, idan kuma ɗayan ne ya kasance, fa tawadda'i, sai ki alwala, wa salli, ki ci gaba da sallah, fa inna ma huwa irqun, wannan kawai jini ne na rashin lafiya. Irqun bi ma'ana jijiya. قال أبو داود وقال ابن المثنى قال حدثنا به ابن أبي عدي من كتابه هكذا. إمام أكينا. قال حدثنا محمد بن عمرو عن الزهري فاطمة كانت تستحاض فذكر معناه. Abinda wannan jumla ke nufi shine, shi Muhammad ibn al-Musanna daga cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Abi Adi, ya ce ya karanta musu wannan hadisin a yanda yake da muka karanta daga cikin littafin shi, amma daga baya kuma da ya zo zai karanta musu daka babu littafi a hannun shi, kala sai ya ce haddasana Muhammad bin Amr an Zuhri an Urwa an Aisha an Fatimata. To me bambancin wannan da na baya? Sai ku koma ku kalli yadda hadisin baya yake. Yace kala haddasana Muhammad ibn Musanna haddasana Muhammad ibn Abi Adi an Muhammad ibn Amr قال حدثني ابن شهاب عن عروة عن فاطمة. Kaga nan babu sunan Aisha. Kun fahimci magana? Amma a na can gaba kuma sai ce haddasana Muhammad bin Amr an Zuhri an Urwa an Aisha. Da ya kawo a hadda ya kawo sunan Aisha, da ya zo da littafi ba a hadda ba kuma babu sunan Aisha. Wanne za a ɗauka kenan? Wanda ya haddace ko wanda ya rubuta? Wanda ya rubuta. Fa zakara ma'anahu, sai ambaci ma'ana hadisin irin yadda hadisin yake. Kala Abu Dawud wa qarraba Anas ibn Sirin. Shi wannan Anas ibn Sirin dan uwa ne ga Muhammad ibn Sirin. An ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, fil mustahadati qala idza ra'at ad-dam al-bahrani fala tusalli. Idza ra'at, idan mai istihada ta ga jinin addam al-bahrani, jinin al'ada. Me yasa suke kiran shi da addamul baharani? Al-baharani daga al-bahru ne, bahar ba shine teku ba ko kuma kogi. To sai Laraba ke kiran jinin al'ada da baharani, kamar da kogi ke tumbatsa ya amai, to haka ma'aifa ke wannan a lokacin da ƙwayoyin halittar nan suka nemi ai suka koma suka lalace suka fita, sai suke fassara shi da kamar teku. To addamul baharani jinin al'ada ake nufi. Fala tusalli, kar ta yi sallah. Wa idza ra'at tuhura, amma idan ta ga tsarki kuma, walau sa'atan, ko da sa'a ɗaya ne, faltaktasil wa tusalli, ta yi wanka ta yi sallah. Wa qala Makhul, Imamu Makhul sai ya ce innan nisaa la takhfa alaihinna alhaidatu, ya ce lallai mata al'ada baya buya musu, su sun san jinin al'ada, sun san jinin istihada. Inna damaha aswadu ghalizun, shi jinin al'ada jini ne baki kuma yana da kauri. Fa idza zahaba zalika, idan wannan ya tafi, wa sarar sufatar raqiqa, ya koma fasfasi kuma ba mai kauri ba, fa innaha mustahadatun, ya koma jinin istihada na rashin lafiya. Faltagtasil wal tusalli, kawai ta yi wanka ta yi sallah. قال أبو داود وروى حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد شين القطان عن القعقاع ابن الحكيم، قعقاع بن حكيم سكاني، أخرج حديثه أصحاب كتب الستة. عن سعيد بن المسيب، daga cikin manyan malaman Imamu na Malik, fil mustahadati, ya ce dangane da jinin istihada, inji Ibn al-Musayyib, ya ce idza aqbalatil haidatu, idan al'ada ya zo, tarakatis salata, bar sallah. Wa idza adbarat, Idan kuma ya tafi juya, igtasalat wa sallat, sai ta yi wanka ta ainihin yi sallah. Warawa Sumayyu, Sumayyu ya ruwaito, kaji suna Sumayyu kuma suka ne fa wannan, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi, amma sunan shi Sumayyu. Wa gairuhu, da wani shi, an Sa'id ibn Musayyib, daga dan Musayyib, ya ce tajlisu ayyama qara'iha, za ta zauna daidai kwanakin da take al'ada. Wa kadhalika rawahu Hammad ibn Salama an Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn Musayyib. Qala Abu Dawuda wa rawa Yunus bin Ubayd an al-Hasan, daga Hasan al-Basri. Yunus ibn Ubayd sika ne shi ma, kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Yace al-haidu, mai al'ada, to ga wata matsala nan zai kawo. Yace mai al'ada idza madda bi haddam, idan jini ya zarce da ita, tumsiku ba'd haidatiha yawman aw yawmaini, za ta kame bayan al'adar nata kwana ɗaya ko biyu, bi ma'ana ta ƙara. Ta saba yin kwana 7 sai ya zarce, to ta ƙara kwana ɗaya, ta ƙara kwana biyu. Idan bai tsaya ba, fahiya mustahadatun, ta koma mai jinin rashin lafiya, sai ta yi wanka ta fara sallah. Wa qala Taimi, Sulaimanu Taimi ya ce, shine Sulaiman bin Tarhan at-Taimi, wannan shi ma sika ne, yana cikin kutubu sitta. Akwai ɗan shi shine Mu'tamir ibn Sulaiman, shi ma babban malamin hadisi ne. Wa qala Taimi, Sulaiman Taimi, Sulaiman bin Tarhan ya rawaito an Qatada, daga Qatada ya ce idza zada ala ayyami haidatiha khamsatu ayyamin, idan jinin al'adanta ya zarce ya ƙara har kwanaki 5, fal tusalli, kawai ta fara sallah. Kaga Hassan ya ce kwana 2 ko? Katada ya ce kwana 5. Wa qala Taimi, he Sulaimanu Taimi ya ce faja'altu anqusu, sai na kasance ina ta rage kwanakin, ina ta ragewa, hatta balagar yaumaini, har sai da suka kai kwana 2. Faƙala, sai ce idza kana yaumaini, idan ya kasance kwana 2, fa huwa min haidatiha, to cikin kwanakin al'adanta ne kawai. Amma in ya haura, shi ma ya sauka daga kan 5 ya koma 2 kenan. Shi ne yayi ta ainihin tambaye shi har suka koma dai kwana 2 kamar irin na Hassan al-Basri. To a nan sai malamai suka ce akwai abin da ake ce mishi al-istizhar ko al-istithhar a wajen malaman Malikiya. Idan mace tana jinin al'ada sai jinin sai ya tsaya, suka ce ta ƙara kwana 1, ta ƙara kwana 2, in dai a normal kwanakin da ta saba ne jinin ta baya canzawa, da wannan kwana 2 sun ƙare kawai ta fara sallah. To abin tambaya a nan shine, ta ka ce wannan kwana 2 da ta ƙara din, sallolin da bata yi ba me matsayin su? Shin yana cikin kwanakin al'ada ne, ko a yanzu mun samu tabbaci cewa tun daga ran da kwanaki na ya cika jinin ya kuma jinin istihada? Kun gane maganar kuwa? Ta saba yin kwana 5 ko kwana 7, sai suka ce idan jinin bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, ta sake ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ya koma jinin rashin lafiya. To idan ya ƙi tsaya haka, kaddara ya koma jinin rashin lafiya, ta yi wanka ta fara sallah. To ai akwai possibility kwanaki biyun nan ma yana cikin rashin lafiya. To ya za a yi da sallolin da ba a yi ba? Za a rama ko ba za a rama ba? Idan a Ramadan ne azumin kwana 2 da ba a yi ba, za a rama ko ba za a rama ba? Za a rama su saboda me? Saboda me? Eh, na.
Kaga suna cikin kwanakin haihuwar kenan tunda
Ya ce wa an umarce ta ne ta ƙara, saboda haka yana cikin kwanakin hailanta, ba ganin damanta ba ne ba. To a wajen malaman Malikiya za ta rama sallah, amma a wajen waɗansu malamai ba za ta rama ba. An gane ko? Akwai daga cikin manyan malaman mu na hadisi a Saudiya, a Sheikh Abdul Karim, yake cewa ba za ta rama ba, shi ma akan wannan ra'ayin yake. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na azumi za a rama shi, ai shi ko na al'ada ma sai an rama. Dama ana rama azumi ne, ba a rama sallah. Wa qala Taymi faja'altu anqusu hatta balagat yawmaini, faqala idza kana yawmaini fa huwa min haidatiha. Sai ce wasu ila Ibn Sirin anhu, sai aka tambayi Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin kenan, dangane da wannan matsalan. Faqala, sai ce an-nisa'u a'lamu bidhalika, ni ba ruwana, mata su ne masana dangane da wannan. An gane ko? Yace an-nisa a'lamu bidhalika, shi amsan da ya bayar kenan. To a nan mun kai ƙarshen wannan karatun, hadisin gaba yana da tsayi kuma lokaci ya cika. Amma abin da zan rufe da shi shine, malamai suka ce ku kalli wani abu, Me yasa malamai suka ɓata lokaci suna ta rubuce-rubuce da tattaunawa kan matsalan al'ada? Ba su ce ba kai wannan mun bai shafe mu ba, mata ku je ku yi kayan. A akwai malamai mata ai. Amma kashi 99 na rubuce-rubuce akan hukunce-hukuncen al'ada da tattaunawa da saɓani da malamai suka ɓata lokaci suka hana idon su bacci, duk maza ne suka yi. Aka ce saboda me? Ba wanda yake da amsa. Saboda yadda musulunci ke karrama mace. Ku fahimci wannan shine dalili. Musulunci yana girmama mace fiye da kowane addini. In wasu addinai ne wala za su ce ba ruwansu, ku je ku yi kayan ku. Amma musulunci yana karrama mace fiye da kima. Yasa malamai suka ba da lokaci. Za mu karanta a gaba ku ga yadda annabi ke ba mata lokaci, yana musu fatawa game da abin da ya shafi al'ada da istihada da wane ne da jinin biki. Za mu yi kamar sati 2 muna cikin wannan babi. Da akwai hadisi masu tsayi da za mu fara karanta sati mai zuwa. To saboda kiman mace da darajanta malamai suke bata wannan lokacin suke wannan bayanan. Yasa kar wani zo ya ce maka wai akwai wani wayewa da zai ba mace yanci sabanin yancin da musulunci ya bata, sai dai a raba ta da imanin ta kawai. Amma da ta yan duniya tana faɗa da Allah da manzo bata sani ba, da sunan tana neman yanci. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.